Alhaji Muhammad Awal da duk shekara a ce zai kira mu nan mu sha lemu, mu watse, mu gaggaisa da juna, salamu alaikum, an shekara lafiya, ina gajiya, to Allah ya kai mu baɗi, mu yi sallah azhar mu watse. Jirgi muka zo ba, ko mai diwanin nan ma a ce bai samu damar rera mana ba ko bai iso ba, barantana ko sauran yan uwa masu abun nan. A'a, a gaggaisa, a sha lemu, a gaisa, a ce mun zo saboda manzon Allah ne. Wallahi wallahi wannan ya isa shaida a filin kiyama. Haramun alaihi naru qalbin haramun alaihi naru qalbun ahabbahu rasulun karimun ma asaqatu rabbahu uiddu li ahwalil qiyamati hubbahu. Kaga kamar yadda Alfazazi ya faɗa, wallahi rubuta ta haramta ga zuciyar da ta so Annabi Muhammadu. Idan da za ce iya wannan shine maulidi, wallahi ba mu da abin da za mu biya ‘yan uwanmu na Kanzul Ahbab da kuke mana wannan sila na cewa mu masoya manzan Allah ne. Kowa ya bar hidimansa, kowa ya bar abin da yake yi, kowa ya zo ya zauna a rana. Abin ma inda daddare ne mun kasa yin bacci saboda soyayya, in a rana ne mun zauna a rana saboda soyayya. Dan Allah, yaushe ne maulidi ba maulidi ba? Babu daman ko mu yi da daddare ko mu yi da rana. Da daddare bacci na da daɗi, amma muka ce ba za mu yi baccin ba. Da rana ko ba ma son shiga rana, aka zo ga ƴan uwa a tsaye a rana tun jiya fa ake shirya na wannan wurin zaman har yanzu, kuma har zuwa rana ta faɗi insha Allah. Ba abin da za mu ce sai mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Wannan tausayi shine Alqur'ani yake cewa wa akharina minhum, minhum fa ba min gairihim ba, wa akharina minhum ne, amma lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Akwai waɗansu jama'a waɗanda suna tare da su, ma'ana muna tare da Annabi sallallahu alaihi da sahabbai, ko da yake ba mu riske su ba, amma Allah ya kidaya mu a cikin al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda wannan soyayya. Wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya nisa, sai ya ce wa sahabbai, kai, na yi shauƙin ‘yan uwana. Suka ce, ya Rasulullah, alasna ikhwanaka ya Rasulullah? Qala bal antum ashabi, ku sahabbaina ne ba ‘yan uwana ba. Kun san zuwa ‘yan uwana waɗanda za su zo ba su ganni ba, kowannen su zai so ya rasa duniya nan da abin da yake ciki, ya rasa komai, ya rasa duk abin da yake so, matukan zai samu ya ganni ko da so ɗaya ne. To ‘yan uwa, ya nuna a makamin soyayya ne ake taka wannan matsayi, a makamin soyayya ne yake taka wannan matsayi wanda har Annabi zai dubi waɗansu cikin al'umma ya kira su ‘yan uwa. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, duk abin da aka faɗi dangane da shi, wallahi kaman ba ce komai ba, saboda a zamanin da, a lokacin da al'ummatan da suka gabace shi, idan Allah ya zo ba su littafi, sai bayan ma annabin ya yi gwagwarmaya, sai ma bayan an kashe kafirin zamanin, sai bayan ma al'ummar ta tsira daga kogi, sannan ka ji Allah ya musu alkawarin zai ba su littafi. A gane wannan fa, Bani Isra'ila an tura musu Annabi Musa ala nabina Muhammadin wa alaihi salatu wassalam da ɗan uwansa Haruna, sai da suka je suka yi gwagwarmaya shekara da shekaru, Fir'auna bai saurare su ba. Kullum zaka ji Qur'ani na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal ataka hadisu Musa, a wurare daban-daban, har in ya bada labarin, in ya kare sai ka ce fa akazahu Allahu nakalal akhirata wal ula summa adbara yas'a fa hashara fanada wa qala ana rabbukumul a'la fa akazahu Allahu nakalal akhirata wal ula. To da Allah ya kama Annabi Musa, a sorry, da Allah ya kama Fir'auna ya halaka shi, sannan ne aka ce Bani Isra'ila su shirya karɓar littafin Allah. Kuma da aka ce su shirya nan, annabin sai da aka ɗaura masa azumi na wata guda. Da ya kammala azumin ya kurkure baki zai je ganawa da Allah. Allah ya ce a kurkure baki kuma na mai Musa? Ya ce ya Ubangiji, Ai duk wanda za a ce zai je ganawa da wani babba ma ba zai je da baki na yami ba. Barantana ganawa da Allah, na azumi kwana 30, dole baki na zai yi yami. Ya ce baka san la khalufu famis sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski ba? Ka je ka ƙaro azumi, ka je ka ƙaro azumi 10. Wa adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Da aka gama wannan azumi ya je ganawa da Allah, tun ba a bashi allunan ba, lazzan munajati da Allah da jin daɗin yana magana da Allah, wannan yasa ya ce rabbi arini anzur ilaik. Allah, in dai magana da kai da daɗi, to wallahi ganin ka yafi magana da kai daɗi. Nuna mun yadda zan ganka. In dai magana da daɗi, to lallai gani yafi haka daɗi. Allah ya ce masa lan tarani walakin unzur ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ba za ka iya gani na Musa har abada, irin ganin da kake nema wannan ganin ba a samun sa, babu, ba ka samu wannan ganin ba. Annabi Musa ba mahjubi ba ne, ba mahjubi ba ne, wanda suke bayan sa ma ba mahjubai ba ne, amma irin ganin da yake nema wannan bawa ɗaya ne ke samu wannan, shine Annabi Muhammadu. Shi ɗaya ne zai samu wannan. Kuma da a gwada masa ba zai gani ba, sai ya ce masa ga dutse nan, duba ka gani, wannan dutsen zan masa tajalli, idan na masa tajalli kai kuma ka iya jure kallon dutsen, ba fa kallon Allah ba ba jama'a, dutsen da ɗazu yana kallon dutsen ba abin da ya same shi, amma yanzu Allah ne zai wani tajalli wa dutsen. Musa ba Allah zai kalla ba, dutsen kawai zai kalla. In ya iya wanzuwa bayan ganin dutsen, to akwai yiwuwan ya ga Allah. Fa in istaqarra makanahu fa sawfa, in dai dutsen ya iya wanzuwa, kai ka kalli dutsen, in ka ga dutsen ya iya wanzuwa, dutsen bai ruguje ba, to fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbu lil jabali, da Allah ubangijin dutse, ubangijin Musa ya tajalli wa dutse, ja'alahu dakkan. Ka duba fa, sai Allah ya ruguza dutsen nan. Ka san cewa a cikin suratul Haqqa yana gaya mana wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. A filin alkiyama, ranar kiyama, Allah zai ɗauki duwatsu da ƙasa ya kwaɗa su gwari ɗaya su ruguje su zama gari. To kamar an tambaya, dama ya gaya mana suratul waqi'a ce iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a. Kamar mun tambaya Allah iza waqa'atil waqi'a me zai faru, sai ce fa yawma izin waqa'atil waqi'a. Allah in wai waqi'a ta faru me zai faru? Yace to rannan ne waqi'a ta faru. Ba na ce muku iza waqa'atil waqi'a ba, muka ce eh, ya ce to fa yawma izin waqa'atil waqi'a, rannan ne ake waqi'a. To sai ya zama dutse ya zama gari, Musa ma bai iya wanzuwa ba. Wa kharra Musa sa'iqan falamma afaqa, da ya farfado qala subhanaka, ce wayyo Allah, Allah tsarki ya tabbata gare ka, tubtu ilaika. Dan uwa, daga ran da kaga mai roko ya koma tuba, to lalle ka san wa humilatil ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida. Tubtu ilaika, Allah na tuba. Kaga mai roƙo ya kuma na ta ya tuba. Wa ana awwalul mu'minina, ni ne farkon wanda imani ya ubangiji a bani Isra'ila. To sai ya ce masa ya Musa inni tsafaituka alan nasi. Musa bari ka ji iya gejin darajar da na maka, na zaɓe ka akan mutane birisalati wa bi kalami, da saƙonni na kuma da zance na. Kaga ba biruyati ba ba birisalati wa bi maza bi kalami. Da haka fa kuzma ataituka wa kun minash shakirin. Yan uwa, wannan yasa randa ranan alkiyama, cikin hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama in mutane suka taru suka je wajen Annabi Adam suka nemi ceto, Annabi Adam ya ce musu inna rabbi ghadibal yawma ghadaban lam yaghdab mislahu qattun. Da haka ku je wajen Nuhu.
In an ba zan iya ba, kar in je a tuna min da itaciyar da na ci. In an je wajen Annabi Nuhu aka koka masa ceto cewa tunda Adamu an masa kirari, anta allazi khalaqaka Allahu biyadihi wa nafaka fika min ruhihi wa asjada lakal mala'ika fashfa lana. Yace ina, ba zan iya ba, inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban la yaghdabu mislahu qattun. Tajallin da Allah ya yau na fishi ban taɓa sanin Allah haka ba, ni ma ya tsorace nake. Kai ka taɓa ganin ran da addu'a ma annabawa na tsoron su roƙi Allah saboda jalalar ranan? Ƙasar ranan ta girma. Tabbas inna zalzalata sa'ati shay'un azim. A je wajen Annabi Nuhu a masa kirari, kai ne najiyullahi fa anjayna wa ashabas safina waja'alna ayatan lil alamin. Yace gaskiya ne, amma yau Allah fishin da ya ban taɓa ganin tajalli irin wannan ba. Ku je wajen Annabi Ibrahim, a je a masa kirari, kai ne Khalilullahi, shi ma ce ba zai iya ba. A je wajen Annabi Musa. To Musa an zo wurinsa, ai ta zo gidan sauƙi, dama magana ne ko magana ake so ai Allah ko ba magana ba? To shine inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bimaza wa bi kalami. Yau kuma magana ake so, kuma shi Allah ce ya zaɓe shi da zance. Shine wa kallama Allah Musa takliman, shine wa kallamahu rabbuhu, shine Alqur'ani kita wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursilu rasulan fayuhi bi izni ma yasha. To yau gashi zance ake so ayi da Allah, sai ce kai, Allah da nake magana da shi a duniya yau wannan tajallin ban san shi da wannan tajallin ba. Tunda in magana a duniya ne, Musa ya yi magana da Allah maganar da ba taɓa samun wani bawa ya irin wannan ba. Misali, waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina falamma akazatum rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna inni illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirah inna hudna ilayk. Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 su je ganawa da Allah. Da suka je suka yi Allah rashin ladabi irin na Bani Isra'ila, suka ce suka Allah rashin ladabi da suke Bani Isra'ila suka saba, suka ce ya Allah, suka ce Musa lan numina laka hatta nara Allah jaharatan, ba za mu yadda da cewa kai annabin Allah ba ne har sai mun ga Allah kuru-kuru. A wurin falamma aka zatu murashfatu fa aka zatu kumus sa'iqatu wa antum tanzuruna. Falamma aka zatu murashfatu qala rabbi law shi'ta alakta min qabl, Allah da ka so sai ka halaka su, wato sai ka halaka su tun a duniya tare da ni, ba wai sai in na mutu na zo ba, a'a, min qablu ya a'a a'a, yanzu ga Ubangiji a tulikuna bima fa'ala sufa minna, yanzu sai ka halaka mu ya Ubangiji saboda aikin wawaye a cikin mu. In hiya illa fitnatuka, wannan dai jarabawanka ne kawai Allah, fitinanka ne, haka ga dawa ka jarabe mu. Tudillu biya man tasha wa tadi man tasha. To amma a ranar alkiyama wane mutum in an joja Annabi Musa ce wallahi ba zai iya ba shi ma. A je wajen Annabi Isa, Annabi Isa ce kar ku ɓata lokaci, ku wuce wajen Annabi Muhammadu sallama. Me yasa? Annabi kadai ne babu tajalli da Allah zai wata halitta da Annabi bai san Allah wannan tajallin ba, babu, ba tajallin. In dai wata halitta ta, in dai tajalli Allah zai wa halitta, to ba tajallin da Annabi sai dai ma wanda shi ya sani, ragowa ba sani ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Annabi Muhammadu shi yasa idan an je wajensa ya ce sai a zo wurina, a ran nan sai in amsa in ce ana laha, ana laha. A nan kan ba zai yi mana irin yadda ya saba yi a duniya. Idan wata rana an ce, wata rana Bukhari ya rawaito mana a wajen inni tsafaituka ala nasu bi risalati cewa wani Bayahude ya je, ana ji, wani Bayahude a kasuwa suna musu da wani musulmi, sai ce la wallazi istafa Musa alal bashar, sam wallahi a na rantse da Allah da ya zaɓi Musa kan dukkan bani Adama. Wani musulmi da kishi ya kama shi gaura marmari ce ƙarya kake, wallazi istafa Muhammadan alal bashar. Ya ce wanda ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam kan dukkan bani Adama. Sai bai huda ya riƙe kumatun sai je ce ya Abal Qasim, ga mutumin ka dan nace wallazi tsafa Musa alal bashar sai ya mare ni.
Annabi sallallahu alaihi wasallam tawadi'u sai ya ce la tufaddiluni ala Musa ibn Imrana, kar ku bibita kan Musa ɗan Imran, saboda in an je kiyama aka hura ƙaho, ni ne farkon da ƙasa ta buɗe in tashi. In na tashi sai in ga Musa na riƙe da qawaimul arshi. Ban sani ba cewa ya riga in tashi ne ko kuma a'a an rama masa wancan suman da suman da yayi ranan wakarra Musa sa'ikan. To wannan duk tawadi'u ne. La tufaddiluni ala Yunus ibn Matta tawadi'u ne. Hawwin alai innama ana ibnu imra'atin min quraishin ta'kulul qadid, duk tawadi'u ne. A filin alkiyama ba zai gaya mana wannan ba, sai ce ana laha, ana laha, yau kam sai ni, yau kam sai ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa'ati fa asjuda li rabbi fa ahmaduhu bi mahamida lam yuhmad biya qattun. In faɗi gaban ubangiji na, in masa sujjada, in masa kirari da waɗansu addu'o'i, wasu kirari da yanzu ma ban san su ba, a wurin zamun ilhama, a wurin zamun wahayinsu. Allah jama'a ka duba, duniya fa ta ƙare, an naɗe ƙasa, an naɗe sammai, an sallami Jibrilu da maganan wahayi, amma wahayi tsakanin Allah da Annabi bai ƙare ba har a filin kiyama. Sannan a bashi ceto ya je alayhi salatu wassalam ayi ash-shafa'atul kubra, wanda wannan a rannan ne a sa'an yab a saka rabbuka maqaman mahmuda. A rannan ne har ƴan wuta ma sai sun gode masa alayhi salatu wassalam. Shi yasa mai yabon sai yake cewa ahalan bi yawmin summi Muhammadan khairasmi ramzan li ma'anal ismi min jaddihi liyanjali bihamdi lawwalina lahu wal akhirina fakana za yaqina min al-karim al-mubdili. Yana cewa ana maraba da ranar aihuwa ko? Yace to ni maraba da ranar suna ma, ran da aka annabi suna ma maraba da ranan, ran da aka raɗa masa suna Muhammadan, fiyayyen suna, dan ya zama wato alama ce na ma'anan sunar daga kakansa Abdulmuttalib. Saboda tun da kake a duniyan nan baka taɓa ganin mutumin da ba ka kuskura ka faɗi sunansa ko zallan sunan ka faɗa ba sai ka yabe shi, babu mutumin sai Annabi Muhammadu. Ko zallan sunan ka faɗa baka ƙara da laƙabi ba, ka gama mar kirari. Shi yasa kafiran Maka ba sa iya zagin sa da sunan Muhammadu. Lokacin da tabbata da ta sauka, Annabi ya biya musu. Ita Ummu Jamil mata Abu Lahabin ranta ya ɓaci, ta ce Muhammadu na zagin mu da waƙa, ai mu ma mun iya waƙa, bari in rama in ji ta. Tana cewa muzammaman qalaina wa dinahu abaina, wai muzammam shi suka ƙi in ji ta, addininsa kuma sun ƙi ba za su karɓa ba. Annabi ya ce da Allah da ba ku ga yadda Allah ya hana kafirin Maka zagi na ba, abun bai ba ku mamaki? Yana ba mu mamaki ya Rasulullah. Ba ku ga yadda Allah ya hana kafiran Makka zagi na ba? Yasubbuna muzammaman wa ana Muhammad. In sun zo zagi sai su zagi muzammam, ni kuma sunana Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yan uwa, wannan yasa cewa mai lokacin da Abdulmuttalib ya ɗauke shi lokacin da aka haife shi alaihi salatu wassalam, ya kewaye ɗakin Ka'aba da shi, ya shiga da shi ɗakin Ka'aba alaihi salatu wassalam. Da ya fito aka ce yana masa waƙa, alhamdulillahi allazi a'tani hazal gulam tayyib al-adrani uizuhu billahi zil arkani hatta arahu baligal bunyani. Yace na gode Allah da ya bani wannan ɗa mai tsarki. Duk inda aka haifi ɗa za a ce a kawo ruwan jego, ruwan wankan jego, ko ba faɗi a kawo ruwan wanke jariri ko ban da Annabi Muhammadu. Shi ai ba maganan wai wankan jariri ba, wallahi ko bayan ya girma Annabi in dai ya wanka sai dai ya wanke ruwa ba ya yi wanka ba. Duk wanda ya taba shi, shi in dai aka ce wai zai wanka ne, to shi ne ya wanke ruwa ba shi ya wanka ba. Domin ruwan da ya taba shi ya fi ruwan da bai taba shi ba tsarki, ya fi shi tsafta, ya fi shi kamshi, ya fi shi komai. Kaga tun yana jariri ake faɗin wannan fa. Yace ina neman Allah ya bashi kariya alayhi salatu wassalam har ya girma in gan shi a matsayin namiji. A lokacin Aka ce masa bi masammaitahu, me kake sa? Yace na sa mun suna Muhammad, in ji Abdul Muttalib. Aka ce me yasa? Yace saboda ya zama mutanen yamaduhu ahlus samawati wal ard, mutanen sama da ƙasa duk su gode masa. Wannan ranan alkiyama ne zai tabbata, ran da zai ɗauki liwa'ul hamdi ya riƙe kowa ya ce ya Rasulullahi na gode, har da mai zuwa wuta. Don jalalar Allah ta fi wuta zafi. Shirun da aka yi a filin kiyama ya fi shiga jahannaman tashin hankali, saboda a lokacin kowa ma bai san inda zai je ba, ta yi ma akwai gaba da wutan ba sani ba. Rashin sanin makoma ya fi makoman ma zafi, ya fi tashin hankali. Yan uwa, Annabi Muhammadu sallallahu, kamar yadda na faɗa a baya, bayan Annabi Musa ya karɓi attauransa ne bayan an halakar da Fir'auna, ya je karɓi attaura, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay fa kuza bi quwwatin wa murqa maka yakuzu bi asan ya saurikum daral fasiqina. Aka rubuta alluna aka bashi. Mu namu annabin, Annabi Muhammadu, saboda isarsa da Allah, Allah bai ɗauko wani alƙalami da alluna ya rubuta ya bamu ba, a'a, motsi da kawaicin Annabi shine biron da Allah ke amfani da shi yana rubuta mana wahayi. Motsi da kawaicinsa shine wahayi, alayhi salatu wassalam. Aka bi abin tiriyan tiriyan, abu ya faru yau, wahayi ya sauka, ya gyara wa mutane in ba su yi daidai ba, ya tabbatar musu in sun yi daidai, inda ba su yi ba ya koya musu. Annabi ya zauna yana karɓar wahayin nan, yau aya 1, gobe aya 5, jibi aya 10, gata sura 1, citta sura 2, har shekara 23 ya cika na risala. Aka samu Ƙur'ani sura 114, sannan Annabi ya bar duniya. To kai ka taɓa ganin inda Allah ya bi siran wani annabi ya mai da shi shine shari'a? Saqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madihul imam al-Hashimi wa fadluhu wa man fi'luhu nahajul ilahi wa dinuhu. Kai ka taɓa gani? Ka taɓa gani wa man fi'luhu nahajul ilahi wa dinuhu wa laysa siwahu innamal qawlu qawluhu? Ka taɓa ganin wanda motsi da kawaicinsa ne wahayi? Babu, sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In magana yayi, Alqur'ani yana gaya mana, kamar yadda na saba faɗa yawanci, cewa magana yana da suna da yawa da Larabci. An ce alkalamu magana, alƙaulu magana, haka ne, alkhitab magana. Amma in aka ce annutqu, ba magana bane da Larabci. Annutqu na nufin furuci ko ba ma'ana, ko da pa pa ta ta nutqu. Misali, yaro yana koyon magana da pa pa ta ta, ba za ka ce ya tahaddasu ba, ba za ka ce ya ƙulu ba, ba za ka ce ya huɗubu ba, ba za ka ce ya takallamu ba, sai ka ce me? Yantiq, yantiq bi hurufin mutaqatti'a, yana furta haruffa karyayyu, haka ne? To Allah da ya zo gaya mana cewa maganar da ta fito bakin Annabi wahayi ne mu ɗauka, bai ce wa ma ya takallamu anil hawa ba, bai ce wa ma ya tahaddasu anil hawa ba, bai ce wa ma ya khutubu anil hawa ba, bai ce wa ma ya ce wa ma yantiq. Annabi furci ko na tsaki yayi ba nasa bane, wahayi ne. Ko tsaki yayi to hankalin kai sahabbai da suka ji wannan ayan, wallahi ba sa jira yayi tsaki, suna ganin fuskan ta yi jahur, alama an taba shi, sai kowa ya dafa kai ya fita yana na'uzu billahi min ghadabi rasulillah, na'uzu billahi min ghadabi rasulillah, kowa ya gudu. Muna tsoron Allah, muna neman tsari ga Allah ga barin fushin manzon Allah. Wata rana an kawo wata magana gabansa, maganan zama da Yahudawan Madina. Akwai Abbad ibn Bishrin, akwai Usaid ibn Hudayr, suna zaune sai suka bada shawara, ashe ba ta yi manzo Allah daɗi ba. Sai suka ga fiskan yayi ja, sun gane, sai kowa ya dafa kai ya fita, na'uzu billahi min ghadabi rasulillah, na'uzu, kowa ya gudu gida. Da ya huce sallallahu alaihi wasallama, an jima aka masa hadiyar nono, sai ya ce a raba nonon gida biyu, rabi a kai gidan Ubadun Bishrin, rabi a kai gidan Usaid ibn Hudayr.
Sai suka karɓi nono cikin farin ciki, ashe annabi ya fishi da mu ba, ashe ya huce. Suka dawo. Yan uwana, wannan yana nuna mana sun fi kowa fahimtar yaren Allah. In Allah zai yi magana da fiska da motsin annabi yake magana. In zai yi magana a bakin annabi Muhammadu za a ji magana. In Allah ya fishi ba a ganewa sai a ta hanyar in an ga manzon Allah ya yi fishi sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya yarda, in annabi ya yarda ne alaman Allah ya yarda. Yardansa shine yardan Allah, fishinsa shine fishin Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma karbuwa wurin shine karbuwa wurin Allah. Tunda Allah yake bayi bai taɓa ba wanda ya ba wannan matsayi ba, ko mutum ko mala'ika, sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan yasa aka ga sahabbai suna ɗari ɗarin wannan. Allahumma illa mutum ya ga da yi wa annabi ƙarya, annabi ya yarda da shi, daga ba Allah ya tona masa asiri, ya saukar da wayi, Allah ya fishe da shi da annabi, to za ka gayi wa kansa ƙiyamun laili. Imam Bukhari da Muslim sun rawaci hadisi da isnadi zuwa ga Abdurrahman ibn wato ibn Ka'ab ibn Malik, wanda shine jagoran babansa da baban bayi da lafiya. A ƙarshen rayuwar baban ya rasa idanunsa, shi ɗansa Abdurrahman shi ke masa jagora. Abdurrahman ya ce ta babana ya gaya mun, ya ce wajen fassara faɗin Allah cikin suratul Tauba, wa ala salatati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allaha huwa tawwabur rahim. Wajen fassara wannan aya, Bukhari da Muslim sun rawaita hadisin wannan sayyidina Abdurrahman ibn Ka'ab ibn Malik, yana cewa Ka'abu babana yana gaya mu lokacin da za a je yaƙin Tabuka, wallahi tun da nake ban taɓa zama cikin wadata kamar shekarar ba, ban taɓa ma mallakan abin hawa guda biyu a rayuwata duka ba sai lokacin yaƙin Tabuka. To kuma ya faru cikin garjin rana, ana cikin fari a Madina, amfanin gona shekarar ba ta yi kyau ba, jama'a na cikin wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam a fito a tafi yaƙi, a fito za a je yaƙin Banul Asfar. A ƙa'ida wa kana la yanwi gazatan illa warraha bi ghairiha, ba zai taɓa fita jihadi ba sai yayi tauriya, ya ɓoye yaƙin da wani yaƙi. Misali, malaman tafsirin hadisi suna cewa wannan tauriyan ba yana nufin annabi zai faɗi ba daidai ba ne, a'a, yana nufin alaihi salatu wassalam, misali kaman kana garin Kaduna kana so ka je Kano, to in ba ka so jama'a su gane Kano za ka, sai ka yi ta tambayar labarin hanya Abuja, ya lafiyan hanya Abuja ne? Dan Allah hankalin jama'a ina zai tafi in ka ce za ka yi tafiya? Kana fitowa sai ka ɗau hanyar Kano, ka ga tauriya kenan. Ana ganewa? Annabi bai faɗi ba daidai ba, amma da yake a lokacin akwai kafirai maƙiya musulmai, akwai Yahudawa, akwai kuma munafukai a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya faɗa inda zai je, munafukai su je su ga Yahudawa, sai a je a tare hanya, a tare musulmi, a kakkashe su misali. To don gudun haka kuma yana so ya koya mana za mu tsira, shi a makaminsa ba yadda aka iya da shi, amma shi malaminmu ne, mu kuma raunana ne. To dole irin tafiya irin namu don mu koya, sai ya koya wannan dabarar na tauriya. Ya ce amma yaƙin Banul Asfar, yaƙin Tabuka, ya faɗa ya ce za mu je Banul Asfar. Shikenan Ka'abu ya ce da yake na ga ina da dukiya ban damu ba, ana ta shiri ni ban damu, na gani lokacin yazo zan tafi kawai. Ana ta hawa ana tafiya, ce ba komai, ko bayan kwana ɗaya zan kama hanya. Bayan kwana 2 ce kan in an kare, wallahi sai na duba Madina ko ina na ga duk wani wanda na sani da imani ya tafi, ba wanda ya rage illa man qaddara Allahu uzrahum fil Qur'ani, wanda suke wala alal ladina la yajiduna, laysa ala du'afai wala ala al marda wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi. Iya waɗannan suka rage, sai kuma wanda ake tuhuma da munafinci. Hankali na ya tashi, nace to ni kan tawa lalle bata yi kyau ba. Ina shirin zan tafi kawai sai naji an kada ganga an ce annabi ya dawo sallallahu alaihi wasallam. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ya dawo sai munafukai kowa sai zo ya yi ƙarya a gabansa, ya rasulullahi wallahi shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana.
Sai ya ɗaga hannu ya nema masa gafara, ya masa addu'a. Wannan ma zai ƙarya, wannan zai ƙarya, duk ina gani. Da na shigo yana gani na, tabassama tabassumal mighdab, yayi murmushi, murmushi alama akwai fishi a murmushin. Ashe ma akwai murmushi mai fishi, sai Annabi ke koya mana. Wallahi ban taɓa sani ba, kan na karanta hadisin nan ban san cewa ana yin murmushi cikin fishi ba. Shi Ka'abu shi ya gane akwai fishi a fiskan manzon Allah a murmushin. Da ya ƙaraso, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: "Ma habasaka? Mallazi habasak? Me ya riƙe ka?" Sai ya ce: "Wallahi ya Rasulullahi, da duniya ta haɗa ni da kai, ni mai zaƙin baki ne, mawaƙi ne ni, ina da zaƙin baki, ina da ƙarere masu kyau da zan gaya maka yadda da ni, ka yafe mun, ka mun addu'a, ka nema mun gafara da kai waɗansu, amma wallahi ba zan ma ƙarya yanzu, ka yadda da ni yanzu, daga baya Allah ya saukar da wahayi ya tona mu asiri cewa ƙarya nake, ni munafiki ne, ka yi fishi, Allah ya fishi da ni, kai ma ka fishi da ni, duk ku tsine mun ba. Gara in faɗi gaskiya yanzu, ka yi fishi da ni yanzu, daga baya Allah ya yafe mun, ya saukar da tuba na, ya yafe mun, kai ma ka yafe mun." Ya ce: "Ya Rasulullahi, wallahi ba abin da riƙe ni sai kasala. Ban taɓa mallakan abun hawa guda biyu ma sai bana, ban taɓa zama daidai da in je jihadi kaman bana ba." Annabi ya ce: "To shikenan, zauna gefe." Can sai Maratun Rabe ya zo shi ba faɗi haka, Hilal ibn Umayya ya zo ya faɗi haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "To waɗannan daga yau kar kowa ya ƙara magana da su, kar kowa ya ƙara kowace iriyar hulɗa da su, ba ruwan kowa da su." Hankali ya tashi cewa me? Cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi fushi da su, ya ce kar kowa ya ƙara wata kowace iriyar mu'amala ko hulɗa da su. Ana wannan yanayi shikenan sai ana wannan yanayi shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Kabu ya koma gida, sai hankalinsa ya tashi, yana tunani yanzu ya zai yi, ya zai yi. Sai ce ya tambaya, ya ji kamar ma ya koma shi ma ya yi ƙaryan, watakila ko za a yadda da shi, ba don kawai ba, saboda me? Saboda wato ya riga ya faɗi gaskiya kuma yana ganin kamar ba kowa. Ya tambaya, shin banda ni kam akwai wani wanda ya gaya manzon Allah gaskiyar lamari wanda